Na rantse muku da Allah, kalmar Annabi da ya ce ba za ka samu ɗaukaka ba sai ka kankan da kanka ko? Na rantse muku da Allah, ba za ka taɓa samun tamba kuma sai ka kankantar da kanka. Kar ka taɓa yadda ka ɗauki kanka kai. Wato ku lura, akwai ƙasƙantar da kai, akwai ƙanƙan da kai. Kalimatani hausawitani turidani an tufassara. Kalmomi ne na Hausa guda biyu, suna buƙatar a maka bayaninsu. Ƙasƙantar da kai shine ka aikata abin ƙasƙanci, ka aikata abin da kimar ka za ta zube, ka aikata abin da mutuncinka zai zube. Wannan ba a yadda ka yi shi ba. Kar ka ɗauki ƙasƙanci ko a ina ne. Ƙanƙan da kai kuma shine ka kai alfahari da abu amma sai ka ƙi. Da girmanka da shekarunka ka je ka koya abu a gurin ƙarami saboda ka san ya fi ka sanin abun, shine ƙanƙan da kai. Jama'a, kuna fahimtar bambancin? To ƙanƙan da kai abu ne mai kyau, amma ƙasƙantar da kai tawaya ce. Ba daidai ba ne ka ƙasƙantar da kanka a gurin kowaye ne. Amma ƙanƙan da kai, ku lura, ƙasƙantar da kai, ƙanƙan da kai. To saboda haka in mutum yana so Allah ya ɗaukake shi, ya masa daraja, to ya yi haƙuri ya ne ya koyi abu a gurin waɗanda suka fi shi. Ilimi ne na addini, ilimi ne na zamani, sana'a ce, kasuwanci ne, yadda ake kaza ne, ka ce wani zo kai mun bayanin kaza. Yanzu ko kun san wannan girman kan ya hana wasu mu da yawa suka kasa koyan karatun Alkur'ani? Shi yana ganin ya kai shekara 40 ba biyu ko 50 ba ɗaya, ga wannan ustazu shekararsa 22 ya haddace Alkur'ani, ya iya da dukkanin kira'o'i, ya zo ya zauna yanzu wannan yaron ya koya mar karatu. Da haka shi yana ganin wannan fa ba daidai ba ne, kuma wannan kaskantar da kai ne. Bai san cewa wannan ɗin kankan da kai ba ne. Sai ya ɗauke shi ya juya ma'anar, yana ganin ai kaskanci ne ya zo ya koyi karatu a gurin wannan ɗan yaro ɗan shekara 21, tare da shi kuma yana da shekara 47. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Amma da ya yadda cewa kankan da kai abu ne mai kyau don ka koya abin da baka iya ba, ko ɗan shekara 2 ko 3 ya iya karatun Ƙur'ani, zaka koya a gurin shi. Kar ka matsawa kanka, wallahi kar ka matsawa kanka, ka yi haƙuri ka koya a gurin wanda Allah ya bawa. Ranar da ka iya, magana ta ƙare. Amma idan ka ɗauka cewa wai ai kai ka fi ƙarfin wannan, to kwalalle za ka mutu da jahilci, wallahi za ka mutu da rashin sanin me ya kamata ka yi. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Yawwa. Yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai girmi sayyidina Abubakar ba? Eh, ya ba shi kusan shekara nawa? Shekara 2 zuwa 3. Amma bai hana Abubakar kuma da Allah ya turo annabi a matsayin manzo ya zo ya masa biyayya ba, duk da ya fi shi a shekaru. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? So saboda haka karka damu, wani Allah ba shekaru masu yawa, wani Allah ba shi kaza, wani Allah ba shi kaza. Ka zo ka samu abin da za ka samu, kar ya ɗaga ma hankali. Ranar da ka samu, to ka riƙe masa mutuncinsa a matsayin ya koya ma, ka je ka yi ta amfana da abin da ya koya maka, shikenan kawai. Kuma a fage na ilimi, a fage na ƙwarewa, a fage na fahimta, mutum zai iya koya ma abu, ka zo ka fi shi ƙwarewa. Kuma idan shi ma ba shi da girman kai, zai iya kuma ribas ya zo ya ce wani ne koya ma kaza, amma na fahimci ka fi ni fahimta ma. Ko ba haka bane? Dan haka abu kaza ɗin nan da naga ka fi ni fahimta, da Allah koya min ya ake yi. Haka Imamun Shafi'i da Imamu Ahmad, abin da ya faru kenan. Ɗaya daga cikinsu ya karantar da ɗaya. Ina je in ban manta ba, Imamu Shafi'i shi ya karantar da Imamu Ahmad. Amma daga baya wallahi sanda Imamu Shafi'i ya zo yana ɗaukar karatu a gurin Imamu Ahmad, ya karantar da Imamu Ahmad. Imamu Ahmad sanda ya dawo Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, dan lokacin da aka yi fitinar da aka ɗaura Imamu Ahmad, ai tare da Shafi'i aka kama su.